Wato muna zaune da Shamman Nasir. Shamman Nasir kwanan nan an yi masa aihuwa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya raya abin da aka samu. Wallahi maganar da muke kwana 2 za ta shige kafin mu fara laccan nan. Yana da ya Amina, ni ma ina da ya Amina. To yanzu Allah ya ba shi ɗa namiji, ya ce to zai sa Sayyiduna Abdullahi. Kaga gida ya tashi, ya tashi. Sannan ni ma na ce to ai alhamdulillah akwai wanda suke kan hanya, in dai an samu namiji Sayyiduna Abdullahi ne. Dama ni ma ina da Amina lakabin tafaidiyya. Kaga yanzu shikenan an samu Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina alayhi salam. Mata kuma dama da Fatima da Khadija, shikenan gida ya tashi.
Mu Amina mu sayyada muke ce mata.
Yawwa, sayyada. To dan haka muna buri, muna bara ga dukkan wani wa yake son alkhairi, muna maka tallansa. Tallan alkhairin da muke ga duk mata masu ciki, in an haifi mace a sa mata Sayyidatuna Amina. Wannan shekaran shekaran Sayyidatuna Amina ne. Duk wanda yake da ya, in an haifa maka ya mace to Sayyidatuna Amina ne, ko akwai ka ƙara. In an haifa maka namiji, muna baran ka sa Sayyiduna Abdullahi domin mu yi wa annabi kara.
Kuma mun fara mu insha
Kuma mun fara kenan, mun yi ta sawa ba don komai ba. Ranar Laraba ne suna da safe a ƙofar gidan Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi.
Babu sahabi ɗaya tak da ya zagi iyayen manzon Allah. Kun ji hadisin da wasu suka zo suka faɗi magana, misali suka yi, basu ma sarraha ba, cewa suka yi misalin wane, suka kawo shugaba, suka ce kamar dibino ne aka ta tsara a juji. Magana kenan. Manzo Allah ya ce a kira su. Annabi ya hau kan mimbari ya ce jama'a waye ne? Suka ce ai kai ne manzon Allah, Allah ya ma salati. Ya ce ba haka nake so na ji ba, ku faɗi dangina wanda kuke aibatawa, waye ne? Suka ce anta Muhammad ibn Abdullah. Ya ce a ana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Shi yasa ana yaƙi ma annabi ya tashi ce anan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dan wa'innan din, ni ne. Idan har kafirai ne zai na alfahari da su? Zai alfahari da su?
Kuma annabi ya hana ku yi alfahari da iyaye kafirai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya hana.
Har musulman ma ba a san ana alfahari da su, amma su sun kai ne ayi alfahari da su. Allah ka yafe mana.
Kuma da mu fitar da su. To haka muke faɗa ma waɗanda suke zagin manzan Allah, suke zagin mahaifan manzan Allah, wallahi sai kun bar garin nan tsirara. Ba za mu bar ku ku yi rawan gaban hantsi ba bi iznillahi. Kuma mu za mu yi nasara, wallahi ba za ku yi nasara ba. Mu za mu ga bayan ku, wallahi ba za ku ga bayan mu ba. Mu ne a gaba.
To tun da mu ko har da a faɗi irin wannan magana, to in aka taɓa annabi Muhammadu kuwa aka taɓa iyayensa, to mun san babu mai faɗan haka sai tsinanne kwashashe wanda yake da mu iya ce mara arzikin duniya da lahira. Amma daga ƙarshe, tunda su maluma wayannan manyan maluma sun kawo hujjoji da yawa, to in Allah ya yarda ni daga cikin hujjan da dan kawo shine mun ba da goron mubahala, wanda insha Allah jibi dan ɗibi ƙur'ani guda 20 a shafin Sarki Zaki. In Allah da in akwai wani la'ananne da ya cika la'ananne, to ya zo mu rantsuwa da shi, kuma da mu roki Allah idan iyayen annabi suna wannan wurin da shi ya faɗa, da mu mubahala da shi, kada na bar shafin sai Allah ya tsitsinka ni kamar can ɗin agogo. In kuma ya isa shi ɗan halal ya zo shi kuma ya ce in ba su gurin, to Allah Ubangiji ya ɓaɓɓalla shi kamar can ɗin agogo. Da mu ɗibo ƙur'ani kuma mun ba da wannan gayya don girman Allah. Kowa ko na ƙarya ne ya hauro filin, in kuma bayi nan da mu ajiye goron ya zo sai a zo a haɗu, ko kuma duk shafin da yake so da mu bi su, ko shafin su ne ko shafin a bayan al'arshi take, da mu je albarkan annabi Muhammadu. Allah ya bar mu da annabi Muhammadu.
Takribut tahzib.